Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda gagarumin fada da kuma rikici da kuma irin yadda tsanan juna ke ci gaba da ƙara ƙazanta tsakanin 'yan bindiga Bello Turji Kacalla da kuma wasu kwamandojin nasa. Haka zalika dai masu sauraro, wannan dai da kuke gani shine dai Kabiru Maniya, wanda dai a kwanakin baya faɗa ya kaure tsakaninsa da Bello Turji, inda dai har Turjin ya fito yana bayyanawa kan cewa ƙaramin ministan tsaro, wato kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, shine da yake daure wasu Kabiru Maniya gindi suke ci gaba da gudanar ta'addanci, inda dai Kabiru Maniyan ya fito ya wasu martani. Haka kuma zalika dai a cikin wannan bidiyo, kamar yadda za mu sako muku cikakken sa, za dai ku ji irin yadda Kabiru Maniya yake ƙara yin wasu martani da kuma ƙara kira ga Bello Turji Kacalla akan cewa kamata ya tuba, ya zubar da makamansa, ya rungumi sulhu, ya nemi yafiyan al'umma kamar yadda al'ummar gari suka yafe masa. Matuƙar in ba haka fa, to fa tabbas ƙarshen sa ya riga da ya zo, kamar yadda Kabiru Maniya yake bayyanawa akan cewa Turjin ya nemi yafiyan al'umma. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton har ƙarshe. Sai dai kuma wasu mutane masu bayyana mana irin nasu ra'ayoyin suna ganin ai Kabiru Maniya ya ma rena mutane hankali da zai dinga kira akan Turji ya zo ya tuba, ya zubar da makamansa, ya roƙi yafiyan al'umma. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ni ne Muhammadu Kabiru Maniya. Yau muna 29 ga watan Tura. Ina son isar da wani saƙo ga 'yan uwa musulmi da a cikin faɗin duniya. To ni ne Muhammadu Kabiru Maniya ɗin nan dai da Bello Turji yake ta hawa social media yana magunguna a kai. To ina iya shaida ma duniya cewa wannan hassada ce, adawa ce tsakaninmu da shi, wanda ba wanda a cikin wannan tsari sai wanda ya sa kan shi. Waɗansu da suke ta wasu magunguna duka suna wahalar da yawun bakinsu ne, suna sa kansu cikin abin da bai shahe su ba. Wannan abu ne tsakaninmu da shi wanda shugabannin da a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi da kewayenta duka sun san abin da tsakaninmu da shi. Ya kashe mana mutane, ya anshe mana dukiya, ya raba mu da wurin zamanmu. Sannan kuma har garuruwan da suke maƙwabtanmu ne duka ya kore su daga wurin, ya mai da wurin wurin zaman shi. To wannan magana da yake ta faɗi duka rashin fahimta ne da jahilci, da waɗanda kuma suke ƙara goya mashi baya don suna mai sharing ɗin magana, kuma duka dai suna wahal da kansu ne. Saboda mu ba wanda yake iya yi muna abin da Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala bai yi muna ba. Don saboda haka ya bar jawo wani yana faɗin kaza kaza mina ne. Har in akwai wani shi abu da yake iya aiwatarwa, to ya fara tsarkake kanshi tukun. Idan ya tsarkake kanshi, shi da bakin shi ya faɗi cewa shi a shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya. To idan ya tsarkake kanshi, ka gani haushin da shi a shugaba, ai kaga dole kowa ya zo ya miƙa wuya cikin faɗin Najeriya, inda shugaba ya yi saranda, kaga dole kowa sai ya yi haƙuri. Lalle insha Allahu. In kuma bai iyawa, to wannan magana banza ne yake, amma in dai har ya yi niyya ya tuba, mu muna goyon baya 100% ya tuba a zauna lafiya, ya ba da makaman shi, kuma sauran al'ummar da a bayan shi duka, inda shi a shugaba, sai ya jawo su duka, su ma ya kawo su duka a zauna lafiya. Abubuwan da duka aka yi a yahe ma juna. Kowa ya ci gaba da noman shi da kiwo da karatu wanda aka saba, wanda aka gada, inda ba wanda aka ce ya je ya yi ta'addanci sai in ya yi niyya ya sa kanshi. To wannan duk magunguna da kake yi, wannan maganar banza ce kake yi. Eh, maganar banza ce kake yi. In kuma har gaskiya ne, to don Allah don Annabi da kai da
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka saurara kenan, wannan dai shine Kabiru Maniya, Wanda dai a kwanakin baya kasuwar kuma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla yake ta maganganu a kansa akan cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika ƙaramin ministan tsaro wato Mutawallan Muradin shine dai yake daure masa gindi akan duk wasu abubuwa da yake ci gaba da gudanarwa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa tabbas halin da ake ciki dai kasuwar kuma 'yan bindiga ba su da samun sukuni da kuma kwanciyar hankali, wanda dai su ma karan kansu wasu daga cikin 'yan bindigan sun fara jin haushin Turji saboda dai ya fara jawo musu fushin hukuma, kuma kazalika ya fara bari hukumomi sun fara gane inda yake, wanda hakan ne dai ya sa su karan kansu wasu daga cikin 'yan bindigan suka fara tsaron kasuwar gwamnatin ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla. Rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa tabbas halin da ake ciki dai ta samu bayanai akan Turji bai da sukuni, za ta yi amfani da wannan daman domin far masa da kuma kawo ƙarshen sa, domin dai sakamakon irin zirga-zirga da yake a cikin 'yan kwanakin nan da kuma rashin asalin gurin da zai samu ya tsuguna sakamakon yana tsoron kada farmakin sojoji ya cin masa. Suka ce dai za su yi amfani da wannan damar da kuma yawace-yawacen da yake da kuma guje-gujen da yake yi samu wannan damar har su kawo ƙarshen sa. Haka kuma zalika dai 'yan sanda sun kama gungun rikakkun 'yan fashi da makami a jihar ta Katsina. Waɗanda aka kama sun haɗa da wani gungun ɓata gari mai mambobi 7-7 da ke zargin 'yan fashi da makamin da suka tare matafiyan da ke safarar atamfofi da yaduddukan da aka yi kiyasta kuɗinsu zai kai naira miliyan 4. Rundunar 'yan sandan Katsina ta kama akalla ɓata gari 15 da take zargi da aikata laifuka daban-daban a cikin jihar Katsina. Sanarwar da kakakin rundunar ASP Abubakar Sadiq ya fitar a ranar Juma'a ya ce an kama gungun 'yan fashi ne a ranar 8 ga watan Satumban shekara ta 2024 da muke ciki da misalin ƙarfe 2 na rana, lokacin da jami'an 'yan sanda daga yankin Funtuwa suka kai samami a bisa samun bayanan sirrin da suka samu kan cewa ga 'yan ɓata gari can da 'yan ta'adda suna ci gaba da gudanar ta'addancin su. Ya ƙara da cewa an yi nasarar kwato bandaran atamfofi guda 94 da lesi-lesi da bandara biyu na yadudduka da aka yi kiyasta kuɗin su zai kai naira miliyan 4 a yayin sambamen. Har ila yau rundunar ta cafke wasu mutane uku da take zargi da mallakar bindiga ƙirar gida a matsayin wani ɓangare na matakan da take ɗauka da ƙarfafa aniyarta da magance laifuka da tabbatar da zaman lafiya a arewacin ƙasar ta Najeriya. Da dai rundunar ta bayyana akan cewa tabbas tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin arewacin ƙasar ta Najeriya an zauna lafiya da kuma kawo ƙarshen ɓata gari da suka jima dai suna addabar wa'innan yankuna. Haka kuma zalika dai ana ci gaba ne da tattara sakamakon zaɓe a can jihar ta Edo, inda dai zaɓen Edo dai ya ci gaba da ƙara ɗaukan zafi, inda dai al'amura da dama dai suka sauya sakamakon halin kunci da al'umma suke ciki da kuma halin matsin rayuwa da al'umma suke ciki, wanda hakan dai ya sa a wani ɓangarorin dai ake amfani da biredi domin sayan ƙuri'un wasu al'umma saboda halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. Zaɓen Edon dai da aka gudanar a tun ajiya Asabar, gungun ƙungiyoyin masu zaman kansu sun yi zargin cewa an sayi ƙuri'un mutane a zaɓen sabon gwamnan jihar Edo bayan sun ɓata nagartan zaɓen gwamna wanda aka sa ran cewa INEC da sauran hukumomin tarayya za su tabbatar da adalci. Ƙungiyar NCSSR ta masu sa ido a zaɓe ta yi ikirarin cewa an sayi ƙuri'un jama'a a zaɓukan Edo. Shugaban ƙungiyar sun ce ƙarara aka riƙa saɓa wa ƙa'idojin zaɓe, ana amfani da dukiya domin a canza zaɓen al'ummar Edo. Ƙungiyar ta ce duk da an baza jami'an tsaro a jihar Edo, wannan bai hana a sayi ƙuri'un masu kaɗa zaɓe ba a wasu rumfuna ba. Yunusa Z Ya'u, Mimido Achakpa da Franklin Oluniju suka fitar da wata sanarwa da sa hannunsu inda suka bayyana hakan. Yayin da yanzu ake cikin sakamakon rumfunan Edo, ƙungiyar ta ce an sayi ƙuri'un mutane da kuɗi tun daga naira 5,000 har zuwa naira 10,000. A wasu wuraren kuwa ƙungiyar ta NCSSR ta bayyana cewa an ba da kayan abinci ne tun daga burodi da makamantansu domin sayan ƙuri'u. Domin halin da mutane suke ciki shine aka yi amfani da kayan abinci daga ciki har da biredi ana ba al'umma ana sayan ƙuri'u. Wasu kuma masu wayo su ne da suke karɓan 5,000 zuwa naira 10,000. A wasu rumfunan zaɓen farashin ƙuri'u ya fara ne daga 5,000 zuwa 10,000 a wurare da yawa inda ake ba al'umma suke ci gaba da danna zaɓe. Daga cikin wuraren akwai rumfuna ta PU08 da PU09 da ke ƙaramar hukumar Owan ta Gabas a Edo. Akwai rumfa ta PU02 a ƙaramar hukumar Etsa ta Yamma da wasu rumfuna da yawa a Igur, Oredo da Owan ta Gabas.
Inda dai ake ci gaba da amfani da sayan ƙuri'u. Sai dai a ƙaramar hukumar Oredo ƙungiyar ta yarda an yi aram da wasu mutane da ake zargin masu sayan ƙuri'u ne a wajen zaɓen. Kamar yadda gidan jaridar Sahara suka bayyana, gungun 'yan ƙunshi ƙungiyoyi kamar PLAC da CDD da CITAT da Yaga da Afirka da kuma TF Afirka da sauran ƙungiyoyin nan sun ƙunshi duk abubuwa ƙungiya da ke ba mata daman yin karatu. Ana ci gaba da zargi ne irin yadda aka ci gaba da gudanar da kaɗa zaɓen a jihar Edo, inda dai dubbannin al'umma kowane ɓangare da suke tunanin cewa eh tabbas za a yi musu adalci, amma sai dai kuma 'yan jam'iyyar APC suna ganin cewa tabbas za a iya musu adalci, sai dai kuma 'yan jam'iyyar PDP su ma dai suna ci gaba da zargi akan cewa tabbas za a iya musu maguɗi. Haka kuma zalika dai tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya, yayin da mutane da dama da manya-manya da wasu 'yan siyasa ke ci gaba da ƙara kai ziyara jihar Borno domin jajantawa. Tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya ya tura tsohon ministansa na sadarwa, wato shahararren malami Sheikh Isa Ali Pantami, ya tura shi ne dai domin ya je Maiduguri ya ta'aziyya a madadinsa. An samu mummunar ambaliyar ruwa da ta shafi miliyoyin mutane a ƙananan hukumomin Maiduguri da Jere a jihar Borno. Mutane da yawa sun ziyarci garin Maiduguri domin jajanta musu. Muhammadu Buhari yana cikin waɗanda aka sa ran gani, amma sai dai kuma bai je ba. A ranar Asabar Isa Ali Ibrahim Pantami ya sanar a shafinsa na X, wato Twitter, cewa ya wakilci tsohon shugaban ƙasar wajen ziyarar ta'aziyya. Farfesa Isa Ali Pantami ya ce ya wakilci Muhammadu Buhari GCFR domin jajanta wa gwamnati da mutanen jihar Borno. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani ya gana da mai girma Babagana Umara Zulum OON da mai martaba Shehun Borno. Muhammadu Buhari ya yi kira ga al'ummar Maiduguri da Jere su ƙara jajircewa tare da yin addu'a da kuma roƙar Allahu Subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda aka rasa. Ya yi addu'a ga Ubangiji Sarki ya yafe waɗanda aka rasa, ya warkar da marasa lafiya, ya kuma mai da arzikin waɗanda suka yi rashi. A sanarwar da aka fitar, an ji Muhammadu Buhari ya yi magana da mutanen ta wayar tarho kuma ya ba da kyautar da ba a bayyana kuɗin da Muhammadu Buhari ya bayar ba. A cikin tawagar da shi akwai Honorable Chukwuemeka Nwajiuba, wanda ya riƙe matsayin ƙaramin ministan ilimi a gwamnatin na Buhari. Nwajiuba ya gabatar da kyautar kuɗi da Buhari ya gabatar a madadin waɗanda suka yi aiki da tsohon shugaban ƙasar a shekara ta 2019 zuwa 2023. Shi kuwa Isa Pantami, wanda malamin musulunci ne, ya yi addu'a ta musamman domin ci gaba da zaman lafiya a jihar da Borno da kuma ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Ana dai ci gaba ne da samun gagarumin tallafe-tallafe a jihar ta Borno sakamakon irin yadda ibtila'in ya zo ya ritsa da su. Mutane da dama ne da suke ci gaba da ba da maƙudan kuɗaɗe domin ganin an tallafa al'umma da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa ya zo ya cinye musu gurare da kuma tarin asaran dukiyoyi, wanda kuma har kawo yanzu dai ba a tantance iya, ba za a iya cewa ga iya kiyasin adadin mutanen da suka mutu ba, amma dai a kiyaste ana lissafin a cewa mutane sun mutu a jihar a wannan ambaliyar ruwan mutane za su kai 50, banda waɗanda suka jikkata, banda kuma waɗanda suka ɓata, wanda har yanzu dai ba a gansu ba. Akwai mutane da dama waɗanda dai har yanzu dai ba a gansu ba sakamakon wannan ambaliyar ruwa da ya zo ya cinye cikin birnin Maiduguri ma dai za mu ce baki ɗaya. Halin da ake ciki dai an zuba ido a ga shin mai gwamnan jihar Maiduguri Babagana Umara Zulum zai yi da wa'innan tarin maƙudan biliyoyin kuɗaɗe da aka haɗa sakamakon wannan ambaliya ta ruwa da ta afku.